To fa, yanzu-yanzu an ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin shugaban sojojin ƙasar Najeriya da kuma shugaban sojojin ƙasar Nijar. Inda wannan alaƙa da aka ƙulla mai ƙarfi za ta ba da wani babban haɗin kai tsakanin ƙasar ta Nijar da ta Najeriya bayan shafe tsawon shekara guda ana samun tangarɗa tsakanin ƙasar ta Nijar da ta Najeriya a yayin lokacin juyin mulki. Shugaban sojojin Najeriya ya ji daɗi sosai da sosai da lambar yabon da aka ba shi a ƙasar ta Nijar. Inda a yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton da kuma bayani dalla-dalla, za mu zayyane muku shi a cikin wani tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, in dai wannan zuwanka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. An ƙulla alaƙa mai ƙarfi a tsakanin ƙasar ta Nijar da ta Najeriya, inda shugaban sojojin Nijar Najeriya Christopher Musa ya ɗauki ƙafa tiryan-tiryan ya kai wata ziyara mai ƙarfi zuwa ƙasar Nijar. Wanda wannan ziyara da shugaban sojojin ta Najeriya ya kai ƙasar Nijar ta ɗauki hankalin mutane da dama. Inda mutane suna tunanin to abin da ya faru a ƙasar ta Nijar ta iya yiwuwa shi ma ya kasance a ƙasar ta Najeriya. Amma shugaban ƙasar na Najeriya da ya je, an karrama shi a cikin ƙasar ta Nijar, har lambar yabo sai da aka bashi, domin kuwa ya samu gudunmawa da tarba ba ƙarama ba a cikin ƙasar ta Nijar. 'Yan ƙasar ta Nijar sun ce a faɗa wa shugaban ƙasar Najeriya cewa ƙasarsu ƙasa ce ta karama da mutunci, shi yasa aka mai wannan karramawa. Amma kuwa don irin kalaman da suka faɗa a baya akan ƙasar ta Nijar, bai kamata a ce ƙasar ta Nijar ta saurare shi yanzu ba. Amma kuma sun karɓe shi hannu biyu, sun mai tarba sosai da sosai, kuma ya ji daɗi shi kansa akan abin da aka mai a ƙasar ta Nijar. Shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa ya je ƙasar ta Nijar ne akan wani babban batu wanda lamarin ya ɗauki hankalin jama'a da dama a cikin ƙasar ta Najeriya. Ko ma dai menene, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ji alkhairi a tattare da wannan lamari na ziyarar da shugaban sojojin Najeriya ya kai ƙasar ta Nijar. Amma mai sauraro, mai ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka bayyana mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba duk saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya.